من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin abin da ya shafi taurarin ɗan adam da burjai da sauransu dai. To insha Allahu rabbi, yau abin da za mu fara bayani akai shine za mu fara bayani akan menene burji. Da yawa jama'a da dama suna yawan tambayar mu akan wai menene burji. To insha Allahu rabbi, sai a gyara zama, a nutsu, a saurara da kyau. Insha Allahu yanzu za mu bayani akan burji. To burji dai, kamar yadda aka sani, a ma'anarsa abin da yake nufi shine ɗabi'a. Kuma a duniya muna da burjai gaba ɗayansu, ɗabi'u sun kasu kaso huɗu. Na farko akwai nari, sannan akwai turabi, sannan akwai hawa'i, sannan akwai ma'i. To duk wani mutum da ka gani a duniyan nan, duk wani mutum da ka gani a duniyan nan, ko ya sani ko bai sani ba, insha Allah yana cikin ɗaya daga cikin waɗannan. A ƙarƙashin guda huɗun nan kowanne akwai taurari guda uku a ƙarƙashinsa. Misali, idan muka ɗauki kamar nari, muna da Himlu, Usudu da kuma Ƙausu. To insha Allah wannan kenan. To haka misali shi ma hawa'i, haka shi ma ma'i, haka shi ma turabi. To abin da ake nufi da burji a dunƙule shine, kamar yadda muka faɗa a baya, ɗabi'a. Duk wani mutum da muka sani a duniya ko kuma da muke gani yana cikin waɗannan, kamar yadda shi ma na faɗa a baya, insha Allah kuma na ƙara maimaitawa. Da yawa yawa za mu ga cewa wani idan yana wata sana'a, za a ga wannan yana yin sana'a yana samu sosai, yana samun alkhairi, amma kuma da zaran an ba wani ɗan uwansa jari, an ce irin sana'an, kuma shi ba zai samu komai ba. Ko kuma ga ku ta faɗi tashi da mutum, tashi ɗaya nan da nan ya zo ya fara nema, kuma nan da nan ya fi ka samu. To kowa da irin layinsa. Idan mutum ya fara sana'an da ba layinsa ba, irin na burjinsa ba, to insha Allah wannan zaka ga abubuwa suna ta baya, wanda ko jarin nawa za a ba mutum, insha Allah rabbi jarin sa ya lalace. To wannan yakan samu usuli ne daga ya kama sana'an da ba layinsa ba. Haka idan ma ɓangaren aure ne, idan mutum bai sami irin matan da ta dace da shi ba, sai ka ga ana ta samun rigima, ba a samun zaman lafiya, ai ta rigima a rasa ganewa. To bai aure layinsa ba ne. Ko kuma ga mutum Allah ya masa rufin asiri, yana da wadata da yalwar arziki, amma kuma daga zaran ya ƙara aure ko kuma da zaran ya aure, sai ga abubuwa suna ta baya, suna ta baya. To kaga wannan ya shafi nahisin aure. To don haka yana da kyau kowa da kowa ya san burjinsa, domin ya san irin sana'o'in da ya kamata ya yi da kuma irin garuruwan da ya kamata ya je neman kuɗi. Da yawa za a ga mutum yana zaune a gida ba abin da yake samu, amma da ya fita wani garin, saboda a can Allah ya aje masa arzikinsa, sai ka ga a can ya tara dukiyar da ba a yi mamaki ba. To ba a mamaki da ikon Allah. Da haka abin da ya kamata yanzu, ‘yan uwa, kowa ya ƙoƙarta ya san burjinsa don ya san wata iriyan sana'a ta dace da shi don samun arziki da ɗaukaka da kuma kwanciyar hankali a rayuwa. Tunda kowane ɗan adam da ka gani a duniya akwai irin sana'an da ya dace da shi, akwai kuma wanda ba ta dace da shi ba. In ya wannan sana'an, za ga nan da nan Allah ya ɗaga shi. In kuma ya wannan, sai ka ga ko da yana ɗaukan, sai ga sai asara ake, ai ta asara, ai ta asara. To wannan ba layinsa ba ne. Shi burji ana fitar da shi ne da sunan mutum da kuma sunan mahaifiyarsa. To insha Allahu rabbi aka fitar wa mutum da burjinsa, sai ya ga in samu aka saita shi akan sana'a ko kuma akan irin matan da ya kamata ya aura, sai ya ga an samu mace, arziki ya bunƙasa kuma an zauna lafiya. In ɓangaren sana'a ne, sai ka ga yana sana'an nan da ya fara, kaga Allah ya ɗaukaka shi. To wannan dai shine a taƙaice. Sai kuma a dinga sauraron bidiyon mu, insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kawo muku bayanai akai-akai, abubuwan da za su amfane ku a rayuwa. Sannan mai buƙatan sanin burjinsa ko bincike akan rayuwa ko kuma bincike akan aure ko akan sana'a da makamantansu dai, ko kuma rashin lafiya a rasa gane kanta, insha Allah za a iya tuntuɓar mu.
Sannan mai buƙatar zoben burujinsa, wanda an fitar maka da buruji, za a fitar maka da zobe wanda zai maka dafa'i da kuma ya zama maka jalabi. Ma'ana abin da ake cewa dafa'i shine zai maka maganin wato ainihin irin masu jifanka da mugun abu ko asiri haka da sauransu, insha Allahu rabbi ba zai same ka ba. Sannan da jalabi za ka ga harkokinka na yau da kullum sun buɗe, abubuwa suna ta bunƙasa. Sannan kuma wannan shine mai aiki ɗaya kenan na ɓangaren burji. Sannan akwai zoben tauraron ɗan adam wanda muke bayarwa, shi kuma yana ƙara wa mutum ɗaukaka da samun tarin mabiya, wanda za ka ga mutum mabiyansa suna yawaita, kuma sannan za ka ga mutum yana kwarjini, kuma sannan maganin kambun baka ne, kuma insha Allahu rabbi zai dinga samun manya-manyan kuɗaɗe, za kuma a dinga kiran shi da alkhairai wanda bai tsammani ba. Sannan akwai zoben Ismullahi Al'azam, shi kuma aiki 100 ba ɗaya yake yi. Insha Allahu rabbi ga mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta shafin mu na Facebook ko na WhatsApp ko na Twitter ko na Instagram da dai sauransu insha Allahu. Idan ana son a ziyarce mu, za a iya zuwa, muna cikin birnin Kano, cikin ƙwaryan birni ɗan Bishe, insha Allahu rabbi. In aka zo ɗan Bishe daidai gidan Malam Sani mai Ishiriniya, insha Allahu rabbi za a same mu a wannan unguwa. Ko a kira waɗannan lambobi da kuke ganin su kamar haka, shine 090 21 86 93 10, ko kuma masu ɓangaren tuntuɓar mu ta ɓangaren WhatsApp za su iya kiran mu ta wannan, za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 080 60 59 34 86. Wannan shine lambar mu insha Allahu rabbi na ɓangaren WhatsApp, wanda ke buƙatar magana a tambaya ta ɓangaren WhatsApp ko tambaya ta sirri ko kuma buƙatar ƙarin bayani ko wani abu makamantansu. Assalamu alaikum.